عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Uwa masu bibiyan mu a wannan shiri, a wannan darasi, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara saduwanmu a wannan darasi da muke karanta wannan littafi mai albarka, aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari na al-imam amirul mu'minin fil hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wanda in ba a manta ba, za mu tashi akan darasi na 14 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma muna bayani akan dalilan da suka sa a Sahihul Bukhari ya zarra wa dukkan waɗansu littattafan da aka rubuta a fakin hadisi wajen inganci. Kuma wannan tattaunawa ta kai ga waɗansu maganganun da waɗansu suka faɗa da suke gwada wadda za a iya, wato sukan ɗauki fassarori daban-daban, kaman Abu Ali Annaisaburi da ya ce bai san wani littafi da ya kai sahihu littafin Imam Muslim inganci ba. To ana tattaunawa akan me yake nufi da wannan maganar, shin yana nufin ingancin hadisai ko kuma ingancin tsari da Imam Muslim ya bi? To maganganun dai mun ji su a darasin da ya gabata. Za mu ɗora akan har yanzu idan aka ce shi Abu Ali Annaisaburi yana nufin inganci ne, bi ma'ana ingancin hadisi da sharuɗan inganta hadisi yake nufi cewa littafin Muslim yana sama da Sahihul Bukhari. To mai Hafiz Ibn Hajar yake cewa, ya ce Abu Aliyin law sarraha bima nusiba ilaihi, da a ce shi Abu Ali Annaisaburi ya sarraha cewa yana nufin a ɓangaren inganci yake nufi ba tsari ba, ma ra'a sahih al-Bukhari cewa ilaihi lakana mahjujan bima qaddamnahu, da a ce ya sarraha da haka, to lallai ne za a kafa masa hujja na ce wannan maganar tasa ba haka take ba, ta dalilin abin da Alhafiz ibn Hajar yake cewa muka gabatar mujmalan wa mufassalan, a jumlace da kuma a tafsili, wato bayani filla-filla akan dalilan da suke ba da cewa la shakka Sahihul Bukhari yana sama da Sahihu Muslim. Wallahu muwaffiq, Allah shi ke datarwa. Wa amma ba'du shuyukhi al-magharibati, amma maganar da ya zo daga sashi daga cikin malaman ƙasashen yamma na musulunci, fala yuhfaz an ahadin minhum, ba a haddace daga ɗaya daga cikinsu cewa taqyidul afdaliyyati bil asahiyya, Cewa ya ƙayyade abin da yake nufin fifiko da falalan Sahihu Muslim akan Bukhari a ɓangaren inganci ba. Bal atlaqa ba'dhum al-afdaliyya, waɗansu kawai sun yi itlakin cewa Sahihu Muslim yana da falala ko ya fi Sahih Bukhari, kawai sun yi shiru. Ba za a iya fahimtar cewa suna nufin ɓangaren inganci suke nufi ko tsari. Saboda haka wa dhalika fima hakahu al-qadi Abu al-Fadl Iyad fil Ilma'. Wannan ya zo ne daga cikin abin da al-Qadi Iyad ya nakalto a cikin littafinsa al-Ilma an Abi Marwan at-Tubani, wanda ya nakalto daga Abi Marwan at-Tubani, wadda qala yake cewa kana ba'd shuyukhi yufaddilu sahiha Muslim ala sahih al-Bukhari, cewa shi wannan Abi Marwan at-Tubani ya ce ya kasance sashi daga cikin malumanmu yufaddilu sahiha Muslim ala sahih al-Bukhari, suna fifita sahihu Muslim akan sahihu al-Bukhari. Wannan shine ƙarshen maganarsa. Wa qad wajadtu tafsira hadha at-tafdil. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa na samu wannan tafsirin wannan fifikon da ake nufi an ba'd al-magharibati, daga sashi daga cikin malaman ƙasashen yamma na musulunci. Fa qara'tu fi fahrasati Abi Muhammad Al-Qasim bin Al-Qasim At-Tujibi, na karanta a fahrasa na Abu Muhammad Al-Qasim bin Al-Qasim At-Tujibi qala, ya ce kana Abu Muhammad bin Hazm, ce Abu Muhammad Ali bin Ahmad bin Hazm ya kasance yufaddilu kitaba Muslim ala kitab al-Bukhari, yana fifita littafin Muslim akan littafin Bukhari, li'annahu laysa fihi ba'da khutbatihi, saboda shi Sahihu Muslim babu wani abu bayan muqaddima da yi a matsayin huɗu ba, illa al-hadith as-sard, sai hadisai ne kawai da ya koro su ba tare da yayyankewa ko kuma shigar da wani bayani ba, kamar da yadda ya gabata. Intaha kalamuhu. Wa indi Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa ni a gurina annabna Hazmin hadha, wannan Ibn Hazm da ake faɗa, huwa Sheikhu Abu Marwan At-Tubani, shine malamin Abi Marwan At-Tubani, alladhi abhamahu Al-Qadi Iyad, wanda shi Al-Qadi Iyad ya sake sunansa lokacin da ya nakalto maganan Abu Marwan At-Tubani. Wa yajuzu an yakuna ghayru, zai iya yiwuwa kuma yana nufin waninsa. Wa mahallu tafdilihima wahid, wato a mahallin fifikon da suka yi tsakanin Bukhari da Muslim abu guda ne. Wa min dhalika qawlu Muslim bin Qasim al-Qurtubi, daga cikin wannan abin da aka nakalto daga maganan Muslim bin Qasim al-Qurtubi, wa huwa min aqran ad-Daraqutni, shi ɗin nan yana cikin sa'o'in Imam ad-Daraqutni wajen neman ilimi. Lima dhakara fi tarihihi, ko kuma lamma dhakara fi tarihihi sahiha Muslim, lokacin da ya ambata cikin littafinsa na tarihi ya ambaci Sahihu Muslim, qala sai ya ce lam yada ahadun mithlahu, ba wani wanda ya littafi irinsa. Fa hadha mahmulun ala husnil wad'i, wannan yana nufin kyawun tsarinsa, wa jaudati tartib, da ingancin yanda ya tsara ya jeranta wato hadisan littafinsa. Wa qad ra'aytu kathiran min al-magharibati, al-Hafiz Ibn Hajar ce na ga mafi yawan malaman ƙasashen yamma na musulunci, mimman sannafa fil ahkami, wanda suka yi rubuce-rubuce abin da ya shafi wato hadisan hukunce-hukunce, bi haffil asanidi, ta inda suke shafe isnadi, ka Abdulhaq al-Ishbili, kaman Abdulhaq fi ahkamihi a littafinsa Ahkam wa jam'ihi, ya'tamiduna ala kitabi Muslim, sun fi dogaro wajen nakalto hadisai akan Sahihu Muslim, fi naqlil mutuni, ta inda suke nakalto matanin hadisi, wa siyaqiha, da siyaƙin da suke amfani da shi, dunal Bukhari, ba tare da sun ɗauko lafazin da yake cikin Sahih Bukhari ba, liwujudi inda Muslim tamma, Saboda za su samu matanin a gurin Muslim a cike yake a guri guda. Wa taqti'ul Bukhari laha, shi kuma Imam al-Bukhari yakan yayyanka wato matanin. Fa hadhihi jihatun ukhra min at-tafdhil, wannan wani ɓangare ne da wataƙila suka fifita Sahihu Muslim akan Sahihu al-Bukhari. La tarji ila ma yata'allaqu bi nafsi at-tashih, wannan baya dawowa akan abin da ya shafi wato ingancin hadisi. Wallahu a'lam. Wa idza taqarrara dhalika, idan wannan ya tabbata haka, falyuqabal hadha at-tafdhil bi jihatin ukhra. Ko da cewa za a iya fifita Sahih Muslim a wajen tsari na yadda ya tsara littafinsa da yadda ya kawo hadisai a guri guda, to wannan fifikon shi ma sai a kalli wani ɓangare shi ma da za a iya wato cewa shi ma Sahihul Bukhari yana da wani falala a nan. Bijihatin ukhra, wato ta wani ɓangare ta daban, min wujuhi tafdili, na fiskokin fifiko, ghaira ma yarju ila nafsi sahih, wato ta inda wato baya dawowa zuwa ga shi abin da ya shafi inganci. Wa hiya ma dhakarahu al-imam al-qudwa Abu Muhammad bin Jamra, shine abin da wato Abu Muhammad ibn Abi Muhammad bin Abu Muhammad bin Abi Jamra ya ambata fi ikhtisarihi lil Bukhari, wato inda yayi ikhtisarin Sahihul Bukhari. Abin da ke nufi ikhtisari shine ya shafe isnadi ya kuma kawo hadisan duka a guri guda. Maimakon yadda Bukhari ya rarraba su, sai ya tattaro matanin ya kawo shi guri guda tare da shafe isnadi. Wannan shine ikhtisar. Qala, shi Abu Muhammad bin Abi Jamra ya ce a wannan aikin da yayi na Sahihul Bukhari wajen takaita shi, qala ya ce qala li man laqituhu min al-arifin. Wato a wannan ɓangaren wato wata magana ya faɗa wadda take gwada cewa wani abu ne da Allah ya yi wa Sahihul Bukhari, wanda shi ma baya dawa akan maganan inganci ko sharaɗin inganci. A'a, kamar yadda aka kalli Sahihu Muslim aka fifita shi wajen tsari da kuma yadda yake tsintseni akan abin da ya shafi riwaya, to shi ma Imam Bukhari akwai ɓangaren da za a iya kalla shi ma a ce yana da wani matsayi, yana da wata falala wataƙila wanda Sahihu Muslim bayi da shi. Shine shi Abu Muhammad bin Abi Jamra yake cewa a wannan aikin da ya na ikhtisarin Sahih Bukhari, ya ce waɗansu daga cikin al'arifina, wato bayin Allah, wato salihai, su ake cewa arifin, mutanen kirkikin, amma laqiya min sadati, a shi ma al'arif ɗin yake ba shi labari daga waɗanda ya sadu da su cikin wato sada shugabanni mutanen kirki, almuqirrahum bil fadl, wanda aka tabbatar da falalansu da kirkinsu, yake cewa inna sahih al-Bukhari, ga abin da yake faɗa wannan shi al'arif ɗin, cewa lallai littafin Sahih al-Bukhari ma quri'a fi shiddatin, ba taɓa karanta Sahih al-Bukhari a yanayin da ake tsanani ba, illa furijat, face an samu mafita, an samu wato sauƙi na wannan tsananin da ake ciki. Wala rukiba bihi fi markabin faghariq, hakan nan ba a taɓa hawa wato jirgin ruwa ko kwale-kwale da Sahihul Bukhari, wato sai wannan jirgin ya nitse ko kwale-kwalen ya nitse a cikin ruwa. Wannan ke gwada wato wani irin baiwa da falala da abin da wato Sahihul Bukhari yake da shi. Wannan dai magana ce wato wadda ya faɗa, ma dai wataƙila ba za a iya itimadi a kansa ba. Ƙala, to wannan ya sake cewa wataƙila wannan littafin Sahih Bukhari abin da ya sa ya samu wannan albarka da falala, shi Imam Bukhari kansa wa kana mujabud da'wa, wato mutum ne da ake amsa addu'arsa. Wa qad da'a liqari'ihi, kuma shi Imam Bukhari da ya rubuta littafin yayi addu'a wa duk wanda yake karanta littafin sa Sahih Bukhari rahimahullahu ta'ala, wato yayi addu'a wa wanda ya karanta littafin. Wa kadhalika al-jihatu al-uzma, hakan nan wani ɓangare kuma mai girma, al-mujibatu li taqdimihi, wanda wannan jihar mai girma take Wato wajabta gabatar da Sahih Bukhari akan Sahih Muslim, wa hiya ma dammanahu abwabuhu min at-tarajum, shine abin da wato yake ɗauke da shi cikin littafin Bukhari na babukan da yayi, allati hayyaratil afkar, wanda mai kallo mai tunani wato zai kusa rikicewa saboda irin yadda wato Allah yi wa Imam Bukhari baiwa wajen zaƙulo waɗannan hukunce-hukunce. Wa adhashatil uqul, wato hankula wato kusan sun ruɗe ko sun abin nan sun rikice da cike da mamaki, wal absar da gannai, saboda abin da wannan littafin Imam Bukhari ya iya zaƙulowa ya saka a cikinsa. Wa innama balagat hadhihi rutba, lallai wannan littafin ya kai wannan matsayin ne, wa fazat bi hadhihi al-hadra hadwa, kuma ya ci nasara da wannan nasaran da ya samu, li sababin azimin aujaba idamaha, wato saboda wani sababi mai girma wanda ya wajabta girmama shi. Wa huwa ma rawahu Abu Ahmad bin Adi, shine abin da Abu Ahmad bin Adi ya ruwaito an Abdul Quddus bin Hammam, daga Abdul Quddus bin Hammam qala, ya ce shahidtu iddata mashayikh, na halacci wato maluma da yawa, shehune da yawa, yaquluna, suna cewa hawwala al-Bukhari tarajima jami'ihi, Imam al-Bukhari wato ya tsara waɗannan babukan littafin nasa, ya tsara su ne, yani bayyadaha, ya gyara su bayan da ya tattara su kawai a inda suke, ya tattaro su, ya sake tsara su, ya gyara su a yadda zai fito da ita nuskar ta ƙarshe ɗin. Wannan aikin ya yi shi ne baina qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa minbarihi, tsakanin kabarin annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mimbarinsa. Wannan gurin kenan a Rauda. Rauda wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, tsakanin mimbarina da gidana dausayi ne cikin dausayin aljanna. Wanda shi Imam Bukhari da ya ruwaito hadisin sai ya ruwaito shi ta inda mutane za su iya fahimta a yau. Wataƙila da an ce gidan manzon Allah ba za a iya fahimtan ina ake nufi ba. Shi yasa shi Bukhari da ya ruwaito hadisin sai ya ruwaito shi da waƙi'in abin da yake a yau za ka iya fahimtar me annabin Allah yake nufi. Shi yasa ya ruwaito shi baina qabri wa mimbari, tsakanin kabarina da mimbarina wato dausayi ne cikin dausayin aljanna. Saboda ka Imam Bukhari kenan ya yi aikin littafinsa ne a Rauda, wanda la shakka duk wanda Allah ya masa gamdakatar ya tafi Madina ya ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yadda yake dafifi wajen mutum ya samu ya sallah a Rauda. Kenan shi Imam Bukhari daga cikin abin da ya ɗara Sahihu Muslim amma ɓangaren ya inda ya yi aikin littafin nasa, saboda haka a Rauda ya wannan aikin. Bayan a Rauda, wa kana yusalli li kulli tarjamatin raka'atayn, Imam Bukhari ya kasance kafin ya sa babi da hadisan da suke ƙarƙashin babin sai ya yi sallah raka'a guda biyu, ya nemi yaddan Allah. Da ka san cewa la shakka sallah ita ce wato gurin ganawa da Ubangiji, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Zaid bin Arqam da yake magana akan hana yin magana cikin sallah saboda mutum yana ganawa da Allah. Kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa wato idan wani abu ya dame shi yakan ce wa Bilal arihna bis sala, wato ka haifar mana da hutu da sanyin zuciya wato ta hanyar sallah, wato kamar ka kira sallah a yi sallah saboda a samu sauƙi yanayin da ake ciki. Saboda haka kenan a duk mutumin da ya zama yakan yi wannan bayan sharaf wato a irin martaba na gurin da yake wannan aikin ya haɗa kuma yakan yi sallah, ya roki Allah ya yi tawassuli da wannan kafin wato ya saka Wato tarjama da kuma babin da yake son wato ya saka a gurin. Saboda ka wannan shine a ɓangaren abin da ake ganin cewa ko a nan ma ya kamata a ga cewa Sahihul Bukhari ya ɗara Sahihu Muslim, saboda abin da wato aka gani da kuma addu'an da ya yi wa duk mai karanta littafin, sa'an nan kuma wato yanayin da ya samu kansa a lokacin da yake tsara littafinsa na gurin da ya aikin da irin abin da yake yi kafin ya saka shi. Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wal nashra al'an fil kalami alaiha, wanda a yanzu za mu shiga bayani akan yadda Imam al-Bukhari ya tsara babukan littafin, dan idan aka shiga karatu ka fahimci cewa idan ka ga abu kaza ka san yadda Imam al-Bukhari ya yi shi. Wa nubayyin ma khafiya ala ba'd man lam yum'in an-nazara, sa'annan za mu yi bayani abinda ya ɓuyan wa waɗansu sashi wanda ba su yi zurfin bincike da kallo a cikin wannan littafin ba. Fa'atarada alaihi i'tirada shab, sai suka wato yi itirazi wa Imam al-Bukhari, wato kamar suna sukansa ko suke zarginsa irin abin da matashi wanda wato samartaka take fisgansa yake sukan tsoho wanda shi ɗin nan wato tsohon nan yana da khibra, ya san yau da ya gajiya, gashi yana nan yau. Saboda haka shi kuma wannan wato bai da wannan khibra ɗin. Da abinda Hausawa suke cewa abinda tsoho ya hango yaro ko tudu ya hau ba zai hango shi ba. To sai ka ga wannan matasin yana sukan wadda yake yana da gogewa, ya san wannan abin, shi kuma wannan matashi kawai a samartakansa ke fusgansa ya sa yake wannan maganganu, bai da kibra a kai. Saboda haka sai aka samu akwai sashi daga cikin mutane wanda ba su da gogewa da fahimta da sanin sirrin littafin Sahih Bukhari, sai su je suna sukan wannan littafi. To amma kafin mu shiga, la shakka mun ji maganganu akan waɗanda suke fifita ko kuma matsayin Sahihul Bukhari da irin hadisan da misali aka yi ƙoƙarin ganin cewa ba su cika sharruɗan wato Bukhari ba, wanda aka yi masa naƙadi a kansu da shi da Imamu Muslim hadisai 210, wanda mun ga Imamu Bukhari ya kaɗaitu da guda 80 a ciki. To a nan ana maganan a wancan lokaci waɗanda suka yi ƙoƙari su kuma ba wai suka suke nufi ba, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. To akwai waɗanda muka yi isharan cewa a wannan zamani ko wannan ƙarni an samu waɗanda suke da'awan musulunci ko kuma cikin kungiyoyi wadda suke jingina kansu ga musulunci, su ma sun shiga sahun wato sukan Sahihul Bukhari da Muslim, amma da mummunan nufi, ba irin wancan irin nasu Imamu Daru Qutni suka yi ba. Su sun yi ne saboda daɗa wato fito da matsayin waɗannan littattafai, nuna wa mutane cewa wannan waɗanda suka yi wannan aiki sun cancanci a jinjina musu. To amma akwai waɗanda suke hasada ce da baƙin ciki da son ɓata wato addini, tunda sun ga cewa waɗannan littattafan la shakka yana daga cikin abin da littattafan nan suka samu na cewa al'umma wato ta karɓi littattafan Bukhari da Muslim, sun karɓe su sun yi riko da su. Saboda ka ya za su yi su soki waɗannan littattafai su ɓata su, ba wai da nufin a'a insafi ko daɗa bayyana wato abin da yake cikin littattafan ba. So an samu daga cikin kungiyoyi ko masu aƙidu waɗanda suka fara irin wannan sukan hadisan da suke Bukhari da Muslim, cikin kawai su sun dogara da abin da hankali zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba. Daga cikin firƙoƙi akwai Mu'tazila. Mu'tazilawa suna farkon mutanen da suke naƙadi Wa hadisi ko nassi kawai ta abin da ya shafi tunaninsu. Idan magana ya zo, sukan yi amfani kawai su yi naƙadin maganar da abin da ƙwaƙwalwarsu za ta iya basu. Misali, akwai wanda suke sukan abin da ya shafi wato yadda aka saukar wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Hadisin Aisha da ya tabbata Bukhari da Muslim cewa farkon abin da aka fara yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine mafarki, wanda yi mafarkin abu in ya wayi gari zai gan shi kaman yadda gari ke wayewa, hasken asubahi. Wato kenan abin zai faru yadda ya mafarkinsa. Sa'an nan ana haka sai annabin Allah aka soyar masa da kaɗaituwa, itizali, wanda yake zuwa kogon Hira ya zauna yana bautan Allah. To wannan yanayi yadda mala'ika Jibril ya zo masa ya matse shi, akwai masu cewa ya za a yi a ce shi annabin Allah haka ne abin nan, abin da ya faru da shi. A wannan hankali ba zai ɗauka ba. Kawai mujarradi sun gina abin a irin tunaninsu, da irin su hadisan azzubab da ya tabbata Bukhari cewa idan kuda ya fada a cikin abin shan ɗayanku ya dulmu yadda shi a cikinsa, sa'an nan ya fitar da shi ya jefar da shi. Saboda kuda fuka-fukinsa ɗaya akwai cuta, ɗayan kuma akwai waraka na wannan cutan da yake ɗauke da shi. Saboda haka in ya zo faɗuwa kuma yakan faɗi ne ta ɓangaren inda cuta yake. Suka ce wannan ya za a yi haka. Haka irin masu sukan hadisan da ya tabbata Bukhari da Muslim, irin hadisin Sa'ad da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karya kowane safiya ya fara karyawa da dabinai guda 7 na ajiwa, to a wannan rana wato abin nan babu wani sihiri ko wani dafi da zai yi tasiri a jikinsa. Suka ce a yanzu ka je ka ci ko ka sha dafi ka ci wannan dabinan mu gani za su yi maka amfani. Wannan iya a kwakwalwarsu suke ta waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka kenan an samu mu'tazilawa wadda su ne jagoran a madrasatul aqlaniya, wato waɗanda suke ƙiyasta abu, suke wato auna nassi kawai da abin da kwakwalwarsu wato ta basu. Misali hadisan da suke bayani akan ni'iman kabari da kuma azaban kabari. A nan akwai waɗanda suke cewa wannan ai ƙwaƙwalwa za ta ɗauka ba. Hadisan da suka zo cewa za a yalwata masa a kabarinsa, zai dinga samun ni'ima, ce to yanzu aka je aka tauna kabari zai yiwu ne, za a ga haka. Kaga wannan ana hukunta nassi ne da me? Da aql. Saboda haka waɗanda suka soki hadisan Bukhari da Muslim, wanda kwata-kwata ba su ɗauko manhajin magabata waɗancan da suka fito da hadisai 210 nan, ba irin manhajinsu suka bi wajen yin masu naƙadi ba. Su kawai sun kalli hadisi ne iya abin da ƙwaƙwalwarsu zai ta ɗauka. Hakan nan abin da ya shafi mi'raji, wato Isra'i da mi'raji, sun yadda da Isra'i saboda Ƙur'ani ya tabbatar da shi, subhanallazi asra bi abdihi. Suka ce wannan kam a sallama, amma abin da ya shafi mi'raji wannan ba gaskiya ba ne, ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Wato sun yi kamanni da irin abin da Ƙuraishawa suka yi a lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari cewa ya yi Isra'i zuwa Baitul Maqdis, kuma gashi nan an yi mi'raji da shi a dare ɗaya aka yi wannan abin aka kammala. Suka ce ba su yadda ba, ai ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. Saboda haka za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora bayani akan waɗannan irin mutane. Ɗan misali za mu bayar saboda munasaban cewa tunda mun yi bayani akwai waɗanda suke maganganu akan hadisan Bukhari da Muslim cikin magabata, kar waɗannan na yau su kafa hujja da wannan ka ɗauka cewa to ai su ba farau ba ne. To akwai bambanci. A biyo mu a hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu faɗi kaɗan daga cikin irin waɗannan kungiyoyi da ma a cikin ƙungiyoyin waɗanda suke jagorori na yaɗa wannan ɓarna a cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة.
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول